الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على وبارك وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan wannan, kamar yadda dai tunatarwa da yawa ta gabata, kuma muna kanta insha Allah ba za mu gushe ba muna tunatar da junanmu abin da zai taimaka mana wajen ƙara tsayawa sosai wajen gudanar da wannan ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta a kanmu, tun daga abin da ya shafi sallar mu, azumin mu, zakkar mu, aikin hajjin mu. Waɗannan da abubuwa ne wanda yake wajibi dole. Mun sha kawo hadisi Abdullahi dan Umar game da ginuwar musulunci kan abubuwan nan guda biyar, tun daga shaida babu wanda za a bauta da gaskiya sai Allah, har zuwa kuma karkarewa da aikin haji ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko. Yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara fahimta kuma mu gane: gidan duniya gidan aiki, gidan duniya gidan shuka, lahira wajen girbi, lahira can in aka tafi an tafi ba dawowa. Amma gidan duniya zama ne, zaman kuma na wani lokaci ne, wannan lokacin ƙararre ne, idan ya ƙare saboda haka dole kowa zai koma. To a yanzu duk abin da za ka yi na dagiya, na himma, na ƙoƙari, na kazar-kazar ɗinka, na guje maka kasala da abin da zai iya hana ka samun dace da abubuwan nan da ake ta kwaɗaitarwa, ake ta faɗa, to yanzu ne za ka yi abin da duk za ka yi. Na maimaita mana kuma abu ne da duk kuka riga kuka sani: idan an je lahira ba za a bauta wa Allah ba, an je lahira ba ibada ake a lahira ba. Amma dai kamar da bayani ya gabata ɗin, za a yi raba aikin da aka yi. Akwai ƙaramin aiki, akwai babban aiki, akwai jibgegen aiki, ko ma dai wani irin aiki ne dai kai kayanka, abinka ne ka gabatar, ka miƙa shi. Saboda haka in dai na alkhairi ne za ka samu kayanka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuma na laifi ne, saboda haka za ka je sai a maka hisabi akan wannan abin da ka aikata. Da haka ka warware kayanka, kuma babu wata warwara tunda baka da lauya, baka da wata alfarma da za ka iya samu. Babban alfarmarka tsoron Allah nan da ake magana. Shi yasa kullum nake tuna mana ita wannan ayar: kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta mana yin azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace mu, ko mu don mu samu tsoron Allah. Tsoron Allah nan na an ce mu mun yi, an ce mu bari mun bari, da sanka da kinka da wane ne, a'a ba dai za ka yin ba, saboda me? Allah ya ce maka baya so kar ai. To tunda an hana haka yi, to me na ka nayi? Kana da kwaɗayi, kana son aljanna, kana son lada a wajen Allah. To haka dama kuma ya kamata mumini ya zama mai tsoro na abin da yake na azaba ne, mai kwaɗayi dangane da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa ɗin nan. To mi ta kwaɗayin, yayi tanadi, amma tanadinsa na waɗannan masu takawa ɗin ne. Su masu tsoron Allah su ne Allah ya mutanadi. Innal muttaqina mafaza. Ga masu tsoron Allah ya ce suna da rabo, Allah ya tanadar musu wannan rabo. Yanzu kamar yadda Allah ya yi magana da samun aljannar su mutanen kirki ɗin masu takawa, da yake ce akhirina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Waɗannan ayoyin sai suka haɗo wasu abubuwa a haɗe wanda yake aiki kan aiki. Allah ya ba wa 'yan aljanna aljanna da ya ba su, suna riƙar ko suna karɓar wannan abin da akhiri da ma atahu rabbuhum, abin da Ubangiji nan nasu ya ba su, saboda me? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, saboda dan baccin su ya zama kaɗan da daddare. Ba za su zo su share wuri kawai shikenan an sun kwanta sun kwanta, ba sallah, ba nafila, ba karatu alqur'ani, ba komai. A'a, za su kwanta, za su yi bacci, kuma za su farka, saboda haka za su bauta wa Allah. Sannan bil ashari hum yastaghfirun. Sannan asuba in ta doso, dab da asuba Lokacin sahur ɗin nan, to sai kuma su tashi. Ko da nafila raka'a biyu ce da addu'o'in da za ka yi, gashi kuma lokaci ne mai tsada dama da Allah ke karɓar addu'a. Karatun Alkur'ani za ka yi, masu hadda, masu fata, masu duk wani abu na jin daɗi na morewa rayuwar lahira da za ka nema, to wannan wurin haka yake. Bil ashari hum yastaghfiru. Da daidai wannan lokacin to kuma za su tashi su yi ta istighfari, suna neman gafarar Allah, suna neman yafiyarsa. Bayan da ko za a yi kai zauna kana istighfari baka samu buɗi ba, kana istighfari baka samu alkhairi ba, kana istighfari baka samu duk wata biyan buƙata da yake ba, in Allah ya daɗe Allah zai maka wannan. Wasu ma sai sun ci arzikin ka ba kai kanka ba. Saboda ayi wa ma kana Allahu mu'adhibahum ya ce wa hum yastaghfirun. Allah bai zama ne musu azaba ba alhali kuma suna yin istighfari. Ai ba kowa da kowa ne mai yin ba, amma a cikin akwai waɗanda suke yi, sai kuma Allah ya tsare al'umma saboda dalilin waɗancan bayan Allah. Kun ga an samu cin arziki kenan. Ce bil ashari hum yastaghfirun. Goshin alfijir, lokacin sahur, sai su tashi ta istighfari. Wannan dalilin shi yasa suka samu wancan da bugu da ƙari. Zai ce wa fi amwalihim, a cikin kuma dukiyoyinsu haqqun, lallai akwai haƙƙi lissa'ili ga wanda aka ba wa dama ya tambaya, ma'ana almajiri mai roƙo wanda zai ce allazi wahidan ka ɗauka ka bashi, wal mahrum, da kuma wanda aka haramta mawa, shi ma ko bai zo ya roƙa ba, kana ganinsa da ɗan haskensa, to kana iya danƙa ka bashi. Kun ga wajen ciyarwa kenan. Wannan ana maganar infaki, ka ɗauka ka bayar. Aljanna, aljanna muna da buri ko muna ta roƙon Allah ya ba mu aljannar, amma fa aljanna sai da aiki. Allah ne da kansa ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ita fa aljannan nan da ake magana ba fa za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Mimma tuhibbun, daga abin da kuke so. Wannan yasa wa Talha, kun ga ku duba ku gani, ga lambansa ko ga gonarsa da take kallon masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jin wannan ya ga to kuma me yake mallaka, ita fa yake ji da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ziyara yake kaiwa ya shiga cikin gonan nan ya dan zauna ya sha ruwa a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ga to yau ana cewa ba za ka samu aljanna ba sai ka ciyar da abin da ka fi so. Ya ji ba abin da ya fi so a rayuwarsa irin wannan gonar tasa. Ya ga to me duniyar kuma, me ake nema a cikinta? A haka kawai saboda haka ya zo ya ce ya Rasulullahi ga ta nan, na ba wa Allah. Ci bakhi bakhi, madalla madalla. Manzo Allah sai da ya jinjina masa. Zalika malur rabih, wannan ita ce dukiya mai riba, wannan ita ce dukiya mai riba. To kun ga can da Allah yake magana, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. To kun ga magana ta fito, a shi ga kasuwancin, kasuwancin da babu tasgaro, kasuwancin da ba a faɗuwa a kansa. Duk mai neman ya ci riba kenan, ashe zai ciyar a ɓoye, zai ciyar a bayyane, yi yake bakin rai bakin fama, ba zai zama marowaci ba. Marowaci ba ya samun aljanna. Allah ya hana ruwa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Cikai duk wanda bai ruwa wallahi kansa yawa. Lokaci mai tsada wanda ake fitar da dukiya, dukiya ta san ana yi, shine wannan lokacin. Da azumi, da Ramadan, lokacin da mutane suke azumi, talaka bai san inda zai samu abin da zai buɗe baki ba, to yana jira a wajen Allah. Kai kuma kai Allah ya ɗauka ya arawa ya baka, ya ce ka kula da dukiyar, kuma ya ce ka ciyar ɗin, kuma sai ka ce ka hana, kuma ka ce kana son ka ji daɗi, kuma ka ce dukiya kana son ta haɓaka, kuma ka ce kana neman kwanciyar hankali da zaman lafiya, bayan ka botsare ka ƙi yadda da abin da aka gaya maka. Yanzu ne fa mai arziki yake jin abin da shi ma talakan yake ji.
A yanzu ne, yanzu ne duk aka mai da mu gaba ɗaya mu zama ɗaya da ɗaya. Kowa kowa dole asuba ta yi, an kira as-salatu, an kira sallah, a tafi a je a yi sallah alfijir, shikenan alfijir ya keto, duk kuɗinka babu, dole ka tsaya. Duk talaucinka dole ka daina ci, domin talauci ba zai sa ka ci abinci ba, kuɗin ba zai sa ka ci abinci ba, mukaminka ba zai sa ka ci abinci ba, matsayinka ba zai sa ka ci abinci ba. Kowaye kai an riga an gama da kai, ba za ka ci abinci ba sai yaushe? Sai rana ta faɗi. Idan kaga ka samu wannan dama daga bayan alfijir har zuwa faɗuwar rana ka ci, to lallai waccan magana ta tabbata. Shine uzurin da Allah ya bayar. ومن كان منكم مريدا أو على سفر to fa'iddatun min ayyamin ukhra. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ai da an motsa saboda haka shikenan yaya duk wanda ya kasance cikin ku mara lafiya ne, to rashin lafiya uzuri. Kana da kuɗi baka da lafiya za ka ci. Talaka ne baka da kuɗi, saboda haka an halata ma ka ci saboda laura ta rashin lafiya. Ko ku tafiya ce sai ta kama ka, tafiyar nan akwai azabtarwa, tafiyar nan akwai rana, tafiyar nan akwai wahala, tafiyar nan akwai nisa, tafiyar nan akwai kwazazzabai. To saboda haka aje don ka sauƙaƙa ma kanka. Wannan ya haɗar da mai kuɗi da mara kuɗi, da mai matsayi da mara matsayi, da mai mulki da mara mulki, duk gaba ɗaya babu wanda baya ciki, an ba shi dama. Saboda haka sai ka yi ƙididdiga, a ka sha uku, ka sha huɗu, ka sha ɗaya. To saboda haka bayan sallah sai ramuwa, ramawa sai mutum ya rama. Ba za ka yi watsi ka ce a shi kenan, a akwai ramuwa, ramuwa dole ka rama. To shi yanzu ne kenan masu wadatar, masu matsayin, ku dinga kallon bayan Allah, ku ciyar. Infakin nan abu ne fa wanda yake yana daɗa taimakawa dukiyoyinku. Ka bayar a dawo maka kai riba kan riba. Na farko dai akwai lada, saboda ka ɗauka ka bayar za ka samu lada. Abu na biyu kuma wannan dukiyar sai ta dawo da riba. Allah ya ce sai ya mayar maka. Man dalladhi yuridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsut. Ya ga dama arzikin shine mai dankewa, ya ga dama shi yake shimfiɗa shi, har da kake kafafa kake abin nan, gobe ya ga dama sai a riƙe ka cak. Wallahi malam sai ka narka su, ka narka su, ka narka sun tafi kasuwar, sai kuma kasuwar ta riƙe ka. Ko ga kayan an zo an kawo kuma a riƙe masu sayan a hana, ba za a saya ba. Shi mai arziki ya samu dama da zai samu aljanna. Biyayyar ita ake nema, kai biyayyar aka ce kai kayin, me matsala ce? Ai ba matsala ba ce. Ciyarwar ba za ta sa dukiyar ta karewa, don ba ta karewa. Haka manzo Allah ya faɗa. Ma naqasat, ba za ta taɓa tawaya ba. In dai dukiyar da ake yin sadaka da ita ne, wallahi ba ta tawaya ba. To amma yanzu shi tsoron talauci yake, kuma wannan ba kowa ba ne, shedan ne ya idukumul faqara. Duk kururuwar da ya zo yake maka a kunne, kai yanzu ka bayar, kai yanzu ya kake irin wannan, kai yanzu mutane sai su zo su dinga damun ka, kai yanzu menene, a'a to kai gidanka fa. Wallahi shedancin shedan ne. Abin da yake so wancan rabon kar ka samu, ai shi ma ya rasa, tun da ya rasa ku taru ku rasa, mutuwar kasko yake so ku yi, wace mutuwar kaka ce, da haka kowa ma ta shafe shi. To mu sani innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Masu nagarta, masu biyayya, masu mutunci, masu kirki, waɗanda za su ɗauka su yin, saboda haka waɗannan suna cikin aljanna, ni'ima za su samu. Haka kuma waɗanda yake fajirai ne su kuma suna nan, sai dai kullum ka ji ana ba da labari ana azumi suna shakiyanci.
Ana azumi suna batsa, ana azumi suna fasikanci, ana azumi ba su bar abin da ake ba su shawara, ake musu nasiha, ku bari, ku bari, ku bari, har yanzu. Saboda haka su azumin ma bai saita su ba, bai saita su ba. Ya zo ta sakin baki, ya zama wawa. An ce kar ka zama wawa. Wala yaskhab, ihu ka zo kana hayaniya, duk wannan shari'a ta taka maka birki. Manzon Allah ya hana, ya ce kar ka yi, babu zage-zage, ba hauma hauma. Amma wani har yanzu shi maganarsa ɗaya biyu sai ya kwala ashar, kuma da sunan yana azumin, ƙaryar bai daina ba. Kawai ka zauna kawai ka sha yunwa ta banza, ka sha yunwa ta wofi, hasara malam. Kar ka cuci kanka. Shi yasa kullum abin da zaka auna shine, idan Allah ya rabotar da kai da samun abubuwa guda biyu, to kar ka yi wasa. Na farko, ana tuna maka, wannan rahama ce. In ka manta yanzu an tuna maka, amma nasiha, to ka zamanto cikin muminai. Saboda me? Amfanin da wannan tunatarwa take musu. Abu na biyu, lokacin bai kare ba, tunda ana cikin lokacin har yanzu, to yi maza. Dan abin da ya rage maka, to kada kuma ka karasa a cikin matsala irin ta baya. Yanzu azumin nan ana neman a kai ga rabawa, ko in ce ma ya zo rabi da rabi. To azumi ya zo rabi da rabi, ina wannan lissafin da muka dinga ba da shawara da sai da muka dinga yi, ka zauna ka yau kanka hisabi, ko ma baya lissafo daga farko zuwa wannan lokaci, yaya, me ka tsinana, me ka yi, ko kuwa me ka gaza, me ka kasa. Abin da ka yin ka rubanya, ka ƙara, ka ƙara yin gaba. Abin da ya zama na cewar ka samu akasi, ka samu matsala, canja salo, canja salo. Wannan ba zai taimake ka ba, kuma wannan ne yake daɗa gwada maka lokacin ma ba zai jira ba. Yanzu kowa zai dinga a har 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 eh har har ya ƙare ɗin, har ya gangara, har ya raba, har saura ƙarshe, an saura ɗan kaɗan. Haka yake. Kai kana nan kana ta abin nan. To haka ne fa har har ɗin kuma sai dai ka je ka buɗe ido kana a ina nake. To kai da Munkar da Nakiru sai kai musu bayani, su za su gaya ma a ina kake, tashi ka amsa mana tambayoyinmu. Ya labarin ubangijin, ya labarin manzan Allah, ya labarin Alƙur'ani, ka amsa. Baka da wani sake da za ka zo ka yi ka miƙe ƙafa ka kasa mai da hankali wajen abin da kai kasan shi ya kawo ka rayuwa, shi ka rayuwa. Rayuwar duniya ta rudi ce, rayuwar duniya tana da shagalantarwa. Ka yi watsi da ita, ka rabu da ita, ka yi haƙuri da ita. Allah ya sanya mana lokuta na nishaɗi, ba a hana ka hira ba, ba a hana ka ka zauna, amma duk akan doka kake tafiya. Za ka yi hira, wace irin hira za ka yi? Za ka yi maganganu, wani irin maganganu kake yi? Ka hau social media, me za ka yi, me kake yi? Ka dinga lura. Amma ba a hana ka dariya ba, ba a hana ka murna ba, ba a hana ka farin ciki ba. Ga kuma abubuwa nan barkatai da Allah ya sanya mana su duk na jin daɗi da farin ciki da nishaɗi, da wanda za ka murmusa, ka yi murmushi, ka yi dariya mala. Duk Allah bai hana ka waɗannan abubuwan ba. Amma kana sara, kana duban bakin gatari. Kar ka wuce gona da iri. Duk inda ya ce maka nan iyakarsa ce, kar ka haura, to kar ka haura. Wannan sai ka zauna lafiya tsakaninka da mahaliccinka. Amma ka ce maka ga iyaka, kar ka yi, kar ka ketara, kuma ka ce dole kai sai ka leko, sai ka gano, a'a. To wannan karambani ne, kuma karambanin zai ja maka masifa. Dukkan mu yau ko ba a gaya mana ba, kana da dama ka zauna kai kanka faɗa, ka zauna kai kanka tunani. Ballantana alhamdulillah yanda wa'azuzzukan suka yawaita ta ko ina mala, ba inda ake rowar wa'azi. Duk ta inda ka kunno, duk ta inda ka bullo, malamai ne faɗa suke, maimaita suke, ƙarawa suke ta yi. Amma ana ji maimakon samina wa atana sai samina wa asaina. Mutum ya jin Amma kamar bai ji ba, ya jin kuma ya hau dokin naki, ya jin ya ce kuma ba zai yi ba. Wannan saɓon dai yana nan a kansa. So ake idan ka ji ka yi biyayya, so ake in ka ji ka yi aikin ƙwarai, so ake in ka ji ka zama mutumin ƙwarai, ka zama mutumin arziki. Wannan shine alheri. Amma ba alheri ba ne saboda ka ji, saboda haka kuma sannan ka ƙi yin biyayya, ka ƙi yadda. Me kake so? Ba wanda ake kamuwa a musulunci a ce ta ƙarfi da yaji ga abin da ake so kai, sai an ma dundu, sai an mare ka, sai an zaro maka makami a ce lalle lalle sai kai sallah. A la ikraha fi din, babu dole. Kuma inda shirye ce saboda haka a ba wanda zai tarsasa ka sai ka zama shiryayye. Shirye tana hannun Allah, amma dai a tuna maka, a wa'azantar da kai, a fahimtar da kai, wannan wajibi ne akan duk wanda Allah ya sa ya san wani abu, saboda haka shi kuma ya gaya ma. Wannan umarni da wannan hanin kuma lallai ya yi tasiri. Kana ganin mutane na barna, to kar ka zama musu ido, saboda wannan ma hanya ce ta tsira gare mu gabaki ɗaya. Mutane idan suna barna, to kar a bar su su ci gaba da barna. Gaya musu, nuna musu sun gaza kuma sun kasa, ba za su yi yin alheri ba, saboda haka ɗora su akan alheri. Wannan duk gwadabe ne na alherin. In ya zama na ma sun ƙi, ba su karɓa ba, to kai ka fita. A nan ne ka sauke nauyi da haƙƙin da yake kanka. Ko ba za ka zo ka tarar da mutane maɓarnata ba ne, sannan ka doge tare da su, kai ma ka zama maɓarnaci, to sai a muku kuɗin gora gaba ki ɗaya. Farashin su farashin ka. A'a, da na zauna ni ban ce da su uffan ba, ni dai na ji kawai suna yi oho, nan wurin zaman ka ne? Ai wuri ne na illa, wuri ne na matsala. Me ya kawo ka? Me kake yi? Me za ka yi? Saboda haka canja wuri. A wannan lokacin kamata ya mutum ya lizumta ma kansa zaman masallaci, zaman wurin tafsiri, zaman wajen karantarwa. Nan ne wurin zamanka, amma ba zaman kwalta, zaman titi, zaman benci, zaman bulo, zaman tabarma. Saboda haka kawai a ce yana majalisa, yana majalisa, ko kashe lokacinka da karta ko ludo ko kwado da sauransu a lokaci mai tsada irin wannan lokacin da zaka harafin Alkur'ani guda ɗaya Allah ninninka maka lada. Amma kai a lokacin ne yanzu gaba ɗaya hankalinka yana kan wai ka zo ka zauna kana caka da cike ka. Ai wannan ba zai taimake ka da komai ba. Wallahi sai mun yau kanmu da kanmu faɗa. Ka je ka zauna, ka zauna, ka nutsa, kai shiru, ki zauna ki nutsu, ki shiru, ki tuno mutum nawa aka ɗauke, mutum nawa aka kai, mutum nawa aka binne, mutum nawa suka tafi lahira, guda nawa suka dawo. Ko ɗaya bai dawo ba, ko ɗaya ba wanda ya sake dawowa. In dai har ya mutum ya mutu da gaske, wallahi ya tafi kenan. Kuma kukan da aka yi masa bai sa ya dawo nan ba. To kai da keke ma wannan kukan ba zai sa saboda haka shikenan a ce ke ba za ki tafi ba. A'a, sai dai lokacin bai ba. Idan lokaci sai an mutu, kuma sai an tafi lahira. Da kuma waɗanda suka tafi ba sauri suka yi ba, mu kuma da muka rage saboda haka ba daɗewa muka yi ba, mu ma lokaci ne, lokaci ne. Saboda haka kowa ya gyara, mu ci moriya, mu ci gajiyar wannan lokaci da Allah ya sa mana. Lokaci ne mafi alkhairin lokaci, lokaci ne mafi tsadan lokaci, lokaci ne mai riba. Ka ci ribar, ka ci gajiyar, ka more. Allah ya baka dama. Ba wai a zo shikenan yanzu dan an sa disco ne shikenan shine cin gajiya ko shine moriya ba. A'a, addini, addini, kai addini nan ka more. Kana addini ka waye, kana kan addini dan binni ne kai. To haka take. Amma kana nesa da alheri, kana gudun alheri, kuma ka ce kai a nan wayewa take, babu wayewa. Allah shirya da mu, Allah kuma ya karɓa mana waɗannan ibadu namu. Allah ka sa muna da rabon. Ya Allah, kar ka sa mai kishirwa banza, kar ka sa mai yunwar banza ya Allah. Allah kar ka sa mu zauna dare ba mai bacci ba kuma ba mu ambace ka ba. Mu zauna kawai saboda haka mutum yana ta gallafiri da shirme akan harkar waya. Allah ka tsare mana imanin mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya, Ka saka wa masu ciyarwa, ka saka masu tsayuwar sallan nan, ka saka masu yin azumin nan, ka saka masu karatun Alkur'ani, ka karɓa mana addu'o'inmu da muke ta yi, ka ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ka biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.